Gidan Kashe Ahu kashi na 37, wallafar Maryam Obam, wanda ne Anti Mimi nake karanto mai saurare a cikin wannan tasha ta Al'amarin Duniya TV. Ta gefen Afirka kuka take ta rizgawa sosai a toilet tare da takaicin ganin ta da yi a haka. Wani irin tsanar shi take ji yana ƙara shigarta, haɗi da ganin bakinsa a cikin idonta. A yanda take ji, inda kisa ba komai ba ne, to da tabbas za ta iya kashe shi ko don ta huta da kuma yayi ma kanta wannan kadararren auren da aka lakaba mata shi. Eh, lakaba mata shi mana, tunda bata san da shi ba, bata kuma da labari sanda aka ɗaura, sai dai ji kawai ta yi an ɗaura. Wani ƙwalla na takaici ne ya ƙara zubar mata. Lokaci ɗaya tunanin Muhammad ɗinta ya faɗo mata tare da tunanin ko yana ina yanzu, oho, wani irin rayuwa yake yi yanzu. Lokaci ɗaya ta kawar da tunanin tare da tashi da ƙyar, domin tun fitan AS ta ji rufewar ƙofar ta, ta fita inda ta kwanta akan gadon ɗakin, jikinta na faman mata zazzaɓi, ta ne a cikin blanket. Mom jin shiru bata fito ba yasa ta ce bari ta leƙa ko sun tafi ne, duk da tana tunanin ba za su tafi ba ta mata sallama ba. Kai tsaye ɗakin Afra ɗin ta nufa, inda ta ganta a kwance ta ne. Da sauri ta nufe ta tana faɗin, "Afra, lafiya kuwa?" Bata kai ga ƙarasa maganan ba ta taɓa goshinta ta ce, "Fiba, sannu, let me call a doctor." Family doctor ɗin su mom ta kira. Bai wani daɗe ba ya zo ya duba Afra tare da faɗin zai aiko mata da magani, sannan ya tafi. Mom ce ta zauna da ita har aka kawo maganin, ta taimaka mata ta sha, sannan ta ɗauko mata kaya ta sa domin babu komai a cikinta sai tawul. Afra tana bala'in jin nauyin mom tare da ƙaunarta. Tana son mom sosai domin tana mata kallon kamar mama. Duk irin kulawar da mahaifiya za ta mai 'yarta ta cikinta, to shi mom take ma Afra. Haka ta gefen mom tana jin Afra tamkar AS, tana masifar son Afra tun farkon ganinta da Afra a lokacin saukan Zainab gidan Hajiya Fatima. Ta ji son Afra har cikin ranta. Tun daga lokacin take burin ɗanta ya auri yarinyar domin ta kwanta mata a rai. Sai gashi Allah ya cika mata burinta. Sai da duk da wannan burin nata bai hana ta san cewa Afra haƙuri take yi kawai, amma ba wai tana son ɗan nata ba ne. Sai dai a kullum takan yi addu'a akan Allah ya karkato da hankalinta kan mijinta. Domin ita ba ta da AS dan nashi mai sauƙi ne, za ta tursasa shi ya abu ko da kuwa bai so ba. Amma ita kam Afra ba komai ba ne za ta iya sa ta ta yi dole ba. Motsin da Afra ta yi ne ya sa man faɗin, "Sannu, jikin da sauƙi kuwa?" Afra cikin rawar murya ta ce, "Eh, da sauƙi, alhamdulillah." Mom ta ce, "To masha Allah, mai zan kawo miki ci?" Afra ta ce, "Na koshi, bana jin yunwa." Mom ta ce, "Kin ci abinci ne?" Afra ta ce, "Eh, na ci." Mom ta ce, "Okay," tare da faɗin, "To ki samu ki kwanta ki huta. Bari in je in sallama dad ɗinku in dawo." Afra ta ce, "To," sannan mom ta fita. Mom bayan ta fita da ɗakin AS ta yi, inda ta same shi kwance. Kanshi na kallon saman ɗakin, daga duka alama tunani yake yi. Mom har ta karasa inda yake bai san da mutum ba. Sai da ta taɓa shi ta yi firgit tare da kallon mom. Ya soke ajiyar zuciya haɗi da faɗin, "Mom," tare da tashi yana zama. Mom ta ce, "Wai lafiya kuwa? Tunanin mai kake yi haka ne?" Dan kako murmushi tare da faɗin, "Ba tunani nake yi ba." Mom ta ce, "Allah ya kyauta, sai ka tashi ka je ka ga matarka domin ba ta jin daɗi. Dakto ya zo ya duba ta, an ba ta magani, na barta ita ɗaya, ka je ka ganta." Ya amsa da okay, amma ba don ya so ba. Ya tashi suka fita shi da mom tare da inda ya nufi ɗakin Afra ɗin. Yana shiga abin da ya faru ya fara dawo mai. Yayi wajen minti 7 a tsaye yana kallonta, inda idonta a lumshe yake, ta kudindine cikinta tana ɗan rawan sanyi. Jikinsa ɗan sanyi ya ƙarasa inda take tare da ɗaura hannunsa akan goshinta. Ya ji da zafi, a hankali ya furta, "Oh my God." Daidai lokacin ta buɗe idonta wanda ya sauka akan nashi idon. Ai da sauri ta yi ƙoƙarin tashi, amma kafin ta tashi ya taimaka ya kamo ta tare da ɗago ta ya zaunar da ita, duk da tana ƙoƙarin jan jikinta daga nashi, amma ta kasa saboda jikinta babu ƙwari. Kallon ta yi tare da faɗin, "What wrong with you?" Bata kula shi ba sai jin haushin tambayar tashi da ta yi. Ya ci gaba da faɗin, "Minute ago lafiyan ki kalau, amma yanzu kin ce baki da lafiya. Me yasa kike neman excuse ɗin da zan dinga zuwa wajen ki ko da yaushe? Idan kina buƙata ta, just tell me kai tsaye, ba wai ki dinga kama kamun ciwo ba. I don't like it." Cikin muryan ciwo ta furta, "God forbid, never, never. Let me tell you, inda ka san yadda nake jin ka a raina, I'm sure ba za ka dinga zuwa inda nake ba. Ban kira ka ba, ka ban ce ka zo ba." Ganin ya matso gab da ita ya sa ta yi shiru tare da ɗan ƙoƙarin matsawa, amma ta kasa saboda ya matse ta. Ba ta da daman yin hakan. Fuskan shi ya kai gab da nata, gaba ɗaya numfashinsu yana ɗaga na kowa. Ido ta lumshe cikin tsoro. Wannan ne ya bashi daman ganin kyakkyawar fuskarta da kyau, tsintar kan shi da Murmushi yayi bayan ya kalli lips ɗinta, a hankali ya furta, "Me yasa kika yi shiru? Tell me, me yasa bakin ya mutu?" Bata kula shi ba, haka bata buɗe idonta ba, sai ma ƙara matsa idonta da ta yi, don ita har ga Allah a tsorace take da shi. Ganin ya matso gab da ita, gabanta sai faman dukan uku uku yake. Dan matsawa yayi, wanda hakan ya bata daman buɗe idon a hankali har yana jiyo ajiyan zuciyarta. Waya ta ga yana dannawa, lokaci ɗaya sa a kunnensa tare da faɗin, "Kana ina?" Ban san mai aka ce mai ba, na ji ya ce, "Okay, sai ka zo," tare da kashe wayar. Ya waigo ya kalle ta tare da faɗin, "Allah ya baki lafiya inda gaske kike yi." Tashi yayi zai bar ɗakin, ya ji muryanta tana faɗin, "Dan Allah ka sawwaƙe min." Albishirinku masu saurare, yana mai farin cikin sanar da ku cewa a madadin littafin Gidan Kashe Ahu da muka kammala, afuwan, a madadin littafin Sai Na Aure Shi da muka kammala, za mu fara kawo muku littafin Miloniya Amal, wallafar Maryam Obam. Sai dai wani littafin ya bambanta da sauran, domin wani littafin ita yarinya ce mace wanda take kyamata 'ya'yan talakawa. Shin koya wani labari zai kaya? Duk ku biyo mu, wanda za mu fara saka muku littafin nan ba da jimawa ba. To madalla, wai gowa ya kalle ta sama da ƙasa, sannan ya saki wani ɗan iskan murmushi tare da faɗin, "Neba, ki cire tunanin auren wannan arnan, domin in dai har ina cikin wannan duniyar, to ba zan taɓa bari hakan ta faru ba, nan ba zan taɓa sakin ki ba, ko da kuwa za ki mutu. Ina so ki sani duk abin da kike so ba na ƙaunarsa, wanda ba kya so shi nake so. Sannan ina so ki sani kamar yadda kika ji kike ji a ranki ba kya so na, to I hate you more than yanda kika tsane ni." Cikin muryan kuka ta ce, "Mai yasa ka aure ni? Mai yasa kake zama da ni?" Dawowa ya har inda take ya zauna kusa da ita tare da faɗin, "I marry you saboda in nuna miki direba ɗin da kika raina zai iya auren ki, direba kuma yanzu shine mijinki." Ido ta lumshe cikin takaici, lokaci ɗaya ta buɗe tare da kallonsa ba tare da tsoro ko shakka ba. Ta ce, "Just because I call you driver ya sa ka aure ni? You are a selfish, kana son kanka da yawa. Kar ka manta, aure is not a joke. Why will you marry me saboda wannan ƙaramin abun? Akwai hanyoyi da dama da za ka iya hukunta ni in kana ganin na maka laifi. Wannan abin da ka yi, ko ka san wasa kake da rayuwata? Saboda wannan ƙaramin abin da na manta ya faru kai man haka?" AS ya ce, "Ƙarami? Ai ban ma miki komai ba. Sai nan gaba zan koya ma marasa kunya irin ki darasi, ta yadda nan gaba ko da almajiri kika gani za ki girmama shi." Cikin ɓacin rai ta ce, "Ko ka san kana ƙoƙarin ɓata min duniya ta da lahira ta? Ka san cewa bana ƙaunar ka, ba zan maka biyayya ba. Dan Allah kar ka bari wannan auren naka yayi sanadiyar lalacewar lahirata. Na roƙe ka, ka sake ni in auri wanda nake so." Wani irin shegen dariya yi tare da faɗin, "Wa yake son ki? Wanda ya ce bai san ki ba, bai taɓa ganin ki ba, shine yake son ki? Wait, anya ba ki da mental problem kuwa? Gaskiya kamata in kai ki a duba miki kwakwalwarki. Kina buƙatar kulawa domin ba ki da hankali." Hawayen da ke idanta ta share tare da faɗin, "Za ka iya kira na mara hankali ko fiye da hakan. In dai akan son Muhammad ne, in dai son da nake masa gaskiya ne, nan gaba za ku tabbatar cewa baya cikin hayyacinsa ya ce haka." AS ya ce, "In dai ya zo ya furta ya san ki, a ranar da zan sauwaƙe miki. In har ya ce ya san ki kamar yadda kika faɗa, na miki alƙawari a ranar zan sauwaƙe miki aure na da ke kanki." Abra ta ce, "You promise?" AS ya ce, "Na yi miki alƙawari." Yana faɗa tare da sakin murmushi, domin shi kallon taɓaɓɓa yake mata, dan ya san iyayen yaron ba ma bari za su yi ɗansu ya raɓi Afra ɗin ba. Ya san duk inda za su yi za su yi domin su nesanta ta da shi. Afra ce ta katse mai tunani da faɗin, "Ina so ka ajiye wannan alƙawarin naka kamar yadda ka yi, kuma ka cika idan lokacin da zan tabbatar maka yayi." Tashi tare da ɗago ta sama ya tsayar da ita tare da faɗin, "Zan cika miki alƙawari. Ban taɓa yin alƙawari ban cika ba, haka zalika ban taɓa faɗin abin da ban aikata ba. In dai na ce to zan yi, don haka ki daina tantama. Amma before ne miki haka, ina da sharaɗi guda uku wanda nake son ki min. In dai kika min, to ni ma zan cika miki naki. Na aure ki dai in hukunta ki, but in kika mun wannan zan cika miki burin ki ke ma, kuma abin da na yi niyya zan fasa a kanki." Cikin rawar murya ta ce, "Miye sharaɗin?" Ya ce, "Kar ki damu, zan faɗa miki ranar da muka koma gidanmu." Cikin ɗauki da jin daɗi ta ce, "Yaushe za mu koma? Ina son in ji wannan sharaɗin naka." Tafiya ya fara har ya kai bakin ƙofa. Ya ce, "Idan kin warke za mu koma." Ta ce, "Ko da yau ne?" Wai gowa yi tare da faɗin yes, yana faɗin haka ya fita. Afra tun da ya fita take ta nishaɗi tare da tuna maganan da suka yi na cewa zai sauwaƙe mata in dai David, wato Muhammad ɗinta, ya ce ya santa. Sai dai gabanta yakan faɗi idan ta tuna cewa akwai sharaɗin da ya furta yana da su kafin burinta ya cika. To menene wannan sharaɗin? Mai zai gindaya mata? Sai da Sai dai in ta tuna cewa za ta samu masoyinta, sai ta saki murmushi tare da faɗin, ko ma me zan amince da shi. Tunaninta iyayenta ne ya faɗo mata a rai yanda ta ga suna son auren. Shiru ta yi ba tare da ta ce komai ba. Wani irin kwalla ta matse tare da faɗin, ina son in ga lahirata ta yi kyau. Na tabbata idan na ci gaba da zama da wannan auren zai iya kai ni ga halaka, domin ba zan iya yi mishi biyayya irin yadda addini ya ce ba, saboda ba na son shi. AS kan fita suka yi shi da Kamal suka je suka siya kayan gadon aka tafi da shi gidan aka saka. Gidan ya haɗu gashi ƙatoto, gidan sama babba, komai an sa da ake buƙata har ma da wanda ba a buƙatar duk an sa a gidan. Gidan dai sai san barka. Maganan haɗuwa ba a magana, kuɗi suna inda suke, wata miyar tabbas sai a makwabta zaka ganta. Bayan kwana 5 Afra ta warke tun da ta ji maganar AS akan zai bari burinta ya cika. Ana ta mata gyaran ciki na ciki da na waje. Ta ƙara wani haske tare da kyau sosai. An yi wajen sati 2 ana gyara ta a nago ana gobe za ta tare Zainab ta zo. Afra ba ƙaramin murna ta yi ba, ta ji daɗin ganin ƙanwar tata. To rana dai bata ƙarya, Afra a yau aka tare bayan an raka ta gidanta daga ita sai ango aka bar su wanda yake can part ɗin shi shi da Kamal da wasu friends ɗin su. Suna ta fira suna dariya, wanda aka sari fira akan auren AS din ne, suna ta tsokanar shi akan ango ya sha kamshi. Suna zaune har wajen ƙarfe 11. Kamal ya ce ya kamata mu raka ango, dare yayi. Ya isa ce no, bana buƙatar rakiyar kowa, son kai kaina. Dariya abokan suka yi irin ta tsokana tare da faɗin, a mun fahimta, ku tashi mu je. Fita suka yi inda shi ma ya miƙe yayi part ɗin amarya wato Afra. A kwance ya same ta, don haka bai kula ta ba, ya nemi waje ya zauna. Jin ya shigo yasa ita ma ta tashi tare da kallon shi wannan wanda shi ma ya yi daidai da time ɗin da ya waigo suka haɗa ido gaba ɗaya surarta sanda tawul ɗinta ya faɗi yake gani. Ita ma kamar ta san abin da yake tunani yasa ta tsinci kanta da jin kunyarsa, don haka da sauri ta juyar da kanta don tsantar kanta ta yi ta kasa kallon shi. Dan ajiyar zuciya ya sauke sannan ya ce na zo mu yi magana. Bata kula shi ba, haka bai dame shi ba, ya ci gaba da faɗin, kin san dai dalilin da ya sa na aure ki, ba wai dan ina son ki ba, ni ma da kaina I don't. Kasa shi ta yi da faɗin, na san komai, ka faɗa min sharuɗanka da kake so, I promise zan cika maka su in dai zaka rabu da ni. Tashi ya zo gab da ita tare da zama ya manne ta yanda ba za ta iya tashi ba, ya ɗan ƙura mata ido. Ya yi wajen minti 1 yana kallonta wanda ta kife kanta a ƙasa kafin ya ce okay. Ya ce sharaɗina na farko, ina so mu koma America. Zan nema miki takardar transfer a school ɗinku, ki koma can ki ci gaba da karatu. Ina so idan dad ya tambaye ki, ki ce ke ce kike da ra'ayin yin karatu a can America ɗin. Sannan sharaɗina na biyu, ina so ki ɗauka kamar ni da ke babu wani rikici da ya taɓa faruwa, kuma komai na aikata ba na son ki sa min ido ko ki sa min baki a ciki. Cikin muryarta da ke rawa ta ce na amince, me na ukun? Dan shiru yana kallonta kafin ya ce na ukun shine ina so ki haihu da ni, ina so ki haifa min baby. Ai da sauri ta furta kalman what? To masu sauraron mu, a nan za mu dakata. Shin ko yaya za ta kaya tsakanin Afra da AS? Shin za ta cika masa wannan sharuɗin nasa da ya gindaya mata? Ko ba za ta cika masa ba? Duk ku biyo mu a cikin shiri na gaba, ko kuma in ce ku biyo mu sannu a hankali a cikin wannan littafin domin jin yadda za ta kaya. Mun gode.